Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To wai abin da Zantila ya faɗa ƙarya ya faɗa ko gaskiya ya faɗa?
Ta yaya mutum za kuna tafiya gida ɗaya da mutum, ai tuntuɓe ma gane hanya ne.
To saboda haka duk da ya faɗa kun taro ina magana saƙon jami'a ke sarwa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan ɗage babban taron jam'iyyar APC na ƙasa zuwa ranar 26 ga watan Maris, yanzu haka dai ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar na cewa za su bayyana tasu matsayar bayan sun gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan Talata. Shugaban ƙungiyar gwamnonin APC kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Abubakar Bagudu ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce tun a jiya Litinin ƙungiyar ta amince da ɗage babban taron jam'iyyar tare da sanya yau Talata a matsayin ranar da za su gana da shugaban ƙasa domin ƙara wa daɓe makuba game da ɗage taron. A don haka yanzu haka babu wani abin da ƙungiyar za ta faɗa har sai bayan waccar ganawa. Sai dai gabanin nan a wannan Talata an gano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu jigajigan siyasar ƙasa na ƙaddamar da wata sabuwar tafiya mai suna TNM, wato dai The National Movement. Tafiya ce dai wadda a jawabin Kwankwaso ke cewa sun kafa ta ne domin dai ƙalubalantar duk wani ɓangare da aka samu tasgaro ko kuma na kasu wajen ci gaban ƙasa.
We sitting down accusing others of failure. We see ourselves.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, mun zauna a nan ne domin kalubalantar duk wani guri da aka samu tasgaro, shi yasa muke kallon kanmu ba wai iya 'yan siyasa ba, duk da dai hakan take, amma dai muna kallon kanmu a matsayin shugabanni kuma 'yan kishin ƙasa, tare da kallon kanmu a matsayin 'yan ƙasa kuma 'yan demokaradiyya masu ƙoƙarin kawo juyin juya hali domin dai ci gaban Najeriya.
Of Nigeria. We were therefore convinced that
A cewar Kwankwaso, a don haka muka haƙurƙurtar da zukatanmu na cewa Najeriya ita ce farko gabanin siyasa, ta yadda zai zamto al'ummar ƙasa sun rayu cikin kwanciyar hankali da salama gabanin lokacin zaɓe mai zuwa.
Can take place. That the national movement was born.
Yanzu haka dai an haifi wannan tafiya TNM, kuma akwai ta a ko'ina cikin gidaje da kuma mazaɓu da ƙananan hukumomi, kuma mun ajiye bambancin siyasa a gefe tare da gayyatar kowane ɓangare ya zo a yi tafiya ɗaya domin ciyar da ƙasa gaba. Najeriya na buƙatar adalci a kowane ɓangare, ‘yanci da kuma daidaituwar dama. Dukkaninmu ‘yan ƙasa ne da muke fatan yin rayuwa cikin cikar buri da zaman lafiya da farin ciki.
Peace, prosperity and happiness. Thank you all and God bless you.
Tsohon gwamnan jihar Kano kenan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sai dai kuma yayin kaddamar da wannan tafiya an gano fuskoki daban-daban da suka haɗar da dattijo Alhaji Tanko Yakasai da dai wasu masu ruwa da tsaki ta fuskar gudanuwar siyasar ƙasar nan, wanda a baya-bayan nan an gano yadda wasu daga cikin ahalin siyasar daga yankin kudancin wannan ƙasa suka gudanar da makamancin wannan taro. Haka kuma idan za a iya tunawa lokacin kafa jam'iyyar APC an samu haɗin gwiwa kwatankwacin irin wanda su Sanata Kwankwaso suka gabatar a wannan rana. Shin ko ina alaƙar taron da kuma waɗancan abubuwa? Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa manazarci ne kan al'amuran mulki a Jami'ar Bayero, ya kuma amsa mana wannan tambaya.
Ba mamaki idan wannan ƙungiyar ta su Sanata Kwankwaso ta koyi wani abu ko wani darasi daga yadda su marigayi Malam Aminu Kano suka haɗu suka yi wani abu a baya. Amma lallai lokaci ya canja, al'umma sun canza, ƙalubalen ya sauya, saboda haka akwai 'yan canje-canje. Abu na biyu kuma, ko wannan yunkurin zai yi tasiri ko ba zai yi ba, ya danganta ga yadda al'ummar ƙasa suka karɓe shi daban-daban. Wato a tafiya irin wannan kana buƙatar waɗanda suka san kan al'amura, kana buƙatar waɗanda suka goge a harkar siyasa, kana buƙatar waɗanda suke kuma da jama'a a bayansu da yawa, kuma kana buƙatar waɗanda wato suke jin ciwon abin da yake faruwa, sannan kana buƙatar ma waɗanda suka yi fushi ko dan An ɓata musu ko kuma dan saboda suna ganin an ƙi a yi daidai. Kuma idan ka kalli ƙunshin waɗannan da su Sanata Kwankwason suka yi ƙoƙarin haɗa ƙungiyar, zaka ga duk ta ƙunshi waɗanda na ambata. Saboda haka idan sun yi nasarar janwo waɗansu da yawa cikin ra'ayinsu, za su yi tasiri a ƙasa. Kuma suka gaza yin haka ko kuma aka samu wani yunƙurin da daban da ifi nasu ƙarfi, to zai iya haɗiye su. Amma dai babbar shawara ita ce, ko da suna jin za su iya, to su yi ƙoƙari kuma su janwo waɗansu da yawa, saboda irin wannan yunƙurin ba guda ɗaya ba ne, ana ta yin sa a wurare daban-daban a ƙasar saboda damuwar da ake ciki. Babu mamaki idan wannan ƙungiyar tana da alaƙa da majar da ake so a yi, kuma babu wata magana ta wai a ƙarƙashin ƙasa, ai a sarari ake yin komai. Kowa ya san ana ƙoƙarin a yi sabuwar maja, kuma an fito fili yanzu an kafa wata sabuwar ƙungiya. Saboda haka da abu ɗaya ne, kowanne ƙoƙari ne na wato samar da sauyi game da yadda halin ƙasar yake.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, manazarci kan al'amuran mulki a Jami'ar Bayero. Sai dai kuma wasu na ganin kaddamar da waccan tafiya tamkar shirin barin jam'iyyar PDP ne daga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, lamarin da Kwankwason ke cewa babu wannan zance, har yanzu suna nan a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Kuma da haka za mu dawo dambarwar da ke faruwa a tsakanin mabiya APC Kano, inda a baya-bayan nan aka jiyo yadda ake jefa wa juna ƙalubale, musamman tsakanin ahalin G7 da kuma masu kare tafiyar gwamnatin Gandujiya. Sai dai gabanin mu je wannan batu, bari mu leƙa zauren majalisar dokokin Kano, inda wakilin mutanen Kunci da Tsanyawa Honorable Garba Yau Gwarmai ya gabatar da wani ƙudurin ginin jami'a domin dai inganta ilimi a Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Ko abubuwa da yawa wanda in jami'an ta samu za su amfana. Na farko dai shine cewa za a samu da wadataccen abinci. Kamar yadda aka sani, jihar Kano mun kusan kowa yawa, akalla mutane sun haura miliyan 20. Na tabbatar kuma yana sa a shigo da abinci daga sauran ƙasashe, amma ya tabbatar aka samu wannan ilimin zai taimaka wajen samar da ainihin wato ko abinci cikin ƙanƙanin lokaci wanda jihar za ta amfana da ma ƙasa baki ɗaya. Na biyu shine cewa idan wannan jami'a ɗin ta tabbata, zai taimaka wajen samar da kuɗin shiga, ko ba kuma in abinci ya wadata to kuɗin shiga ma zai samu. Na uku, cewa za a samar da aikin yi ga mutanen jihar Kano, wanda kuma zai taimaka cewa in aka samar da wannan harka ɗin na yin abinci, to mutane da yawa za su samu aikin yi wanda za su riƙa amfani da wannan dama ɗin wajen samun noma da kuma samun amfanin gona wanda za su sayar domin samun su riƙe kansu. Na huɗu, zai taimaka wajen harka ta tsaro. Galiba abin da yake sa mutane suke ga harkokin wato ko ta'addanci shine rashin abin yi, wanda rashin abin yi na jawa mutane kaga sun shiga wani hali wanda za suna ta'addanci. To na tabbatar idan wannan jami'a ta kafu, to na tabbatar za a samu sauƙi musamman na fuska harka ta tsaro a jihar Kano.
Honorable Garba Yau Gwarmai kenan, wakilin mutanen Kunci da Tsanyawa a zauren majalisar dokokin Kano. Kuma a majalisar dai har ila yau an jiyo ƙungiyar masu haɗa magunguna ta Kano na karrama wakilin ƙaramar hukumar Rogo Honorable Magaji Dahiru Zarewa bisa jajircewarsa a wannan ƙungiya.
Duk bayan shekara uku uku take zaunawa ta yi tsari, ta tace ta ciki a kowane ɓangare a ga mutanen da suka yi fice. To shine ni na fito a ɓangaren masu wacce ake cewa administrative and hospital pharmacist, saboda zama da na yi a hukumar ba da magunguna ta jihar Kano, wato wacce ake cewa Drug and Medical Consumer Supply Agency, duba da irin gudunmuwar da suka ga mun bayar ta wannan ɓangare da sababbin abubuwa da muka kawo a harkar jihar Kano. Asibitoci za ka je da sai ka je kana samun magunguna, in aka rubuta mara lafiya magani kamar guda 10 sai a ce guda takwas babu. Amma zaman da muka a wannan hukuma muka inganta ta, sai ka je asibiti a rubuta maka magani 10 ka samu duka 10, baka samu da yawa ba a ce ka samu ɗaya ne babu, saboda wannan abu. To akwai kwamiti kuma a ta ɓangaren wannan ƙungiya ta mu ta ƙasa da yake bibiya jihohi jihohi, yake bi ya gano mutane suka ba da gudunmawa a ɓangare daban-daban. To shine a wannan shekara shine a tsamowar aka tsamo da ni daga jihar Kano, ni kaɗai ne wanda na samu wannan kyauta daga wannan abu, kuma ita ce kyauta mafi girma a wannan ƙungiya tamu. Kuma idan na gaya maka, mu ƙungiyar mu ita ce ƙungiya ta kowace ƙungiya dadewa a Najeriya, saboda an kirkire ta tun 1927, kuma har kawo yanzu ana yin wannan abun, ana yi ana yi. Dole ne amfani da wannan dama mu gode wa Allah subhanahu wataala.
Wakilin mutanen Rogo kenan a zauren majalisar dokokin Kano Honorable Magaji Dahiru Zarewa. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, dan na Audu gidan shanu ne ya shigo da kira ga gwamnan Kano Wajen sanya idanu kan abin da ke faruwa dangane da haƙoƙin masu filaye a yankin.
Tun daga kan gurin gawa abin da ya tafi Dan Maliki zuwa Beci, wannan shugaban land ɗin Bala Gambo ya zama lalle ka zo ka bincika ofis ɗinsa, saboda an bai mutane katina na diyar gonakinsa, amma har yanzu an hana su wannan diyar, kuma fulotan babu su, babu rubushin su, babu irin su, amma mutanen nan an ɗauki takardu an ba su diya ta gagara fita.
Amma tun da dai kai da kanka kana maganar cewa an ɗauki takardu an ba su, wala Allah kuma abun ai yana kan hanya.
Idan abin iyakan hanya sai ya zama da cewar a ce akwai fulotan har yanzu. Ya zama lallai mai girma gwamnan jihar Kano ka zo ka bincika wannan kujerar ta Bala Gambo, a tabbatar da waɗannan mutanen an zo an biya su haƙunan su, waɗansu sun mutu, waɗansu sun shiga cikin wani yanayi.
Ina masu fulotan ko iyalansu da ba a ji suna kokawa ba sai dan
Mu wakilai ne na al'umma, sannan ni kaina akwai irin wannan takardar a guri na. Yanzu fa ta kai ta kawo inda awon bai karasa ba, an je ana karɓar gonakin mutane an yayyanka su. Wannan shugaban anti corruption na jihar Kano ya zama lallai ka zo, wannan aikin naka ne, aikin Allah ne, ka zo ka bincika wannan hukumar talan a tabbatar da mutanen nan an kwato musu haƙunan su.
Amma anya dan na Audu gidan shanu ba za a ce saboda baya wancan tsari ba ne shi yasa yake iyakansu ta haka?
Ai mu gwagwarmaya ce saboda al'umma, sannan ni ma ina da haƙƙi akan wannan biyan da za a zo a yi, ni ma ina da wannan katin. Wallahi akwai wani bawan Allah da na sani a gaida, shi kadai iya da gonaki uku, an ba shi katunan nan, tun suna kallon katunan nan su farin ciki, yau in sun kalli waɗannan katunan bakin ciki suke yi.
Tsawon wani lokaci?
Ya zama lallai a zo fa a bincika, sai an tabbatar da waɗannan al'ummar an zo an share mana hawayenmu.
Ɗan na Audu gidan shanu kenan, wanda bayan fitarsa ne sai ga Honorable Abdullahi Mai Kana Zara da ya shigo da godiya ga jagororin APC Kano bisa samun nasara da jam'iyyar ta yi na tabbatar da Honorable Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar na Kano.
In taya murna ga mai girma shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, da Akitar Suleiman Abdulwahab MD na KNUPDA, da kwamishina Muhammad Garba, da kwamanda Murtala Sule Garo na samun wannan nasara da muka yi a kotu, wanda dama mun sha faɗa cewa a yi haƙuri duk abin da kotu ta yi, kowane ɓangare su yi haƙuri su taho mu tafi domin mu sa Kano a gaba. Abubuwan da gwamna ya ɗauko rigingimu ba za su haifar mana da ɗa mai ido ba. Sannan in taya Honorable Fa'iza Alfindiki, shugaban ƙaramar hukumar Birni, shekara guda da ya samar da abubuwa da zuwa makarantu da ike ibada sadaka ga wanda aka da ɗaliban da suka sauka, ya nuna cewa ya fito daga gidan tarbiyya, daga gidan makaranta, da ayyuka da iba kowane kansila ya kawo mu zaɓi 11 na sama da naira 500,000. Kaga wannan babban nasara ce wacce ya kamata a kalli Fa'izu, al'umma ƙaramar hukumar Birni a taya shi da addu'a da goyon baya, da ɗan uwansa Hassan Garban Ƙauye Fara. Hassan Garban Ƙauye Farawa daga zuwansa ya samar da makaranta a Kuregen Sani, ya samar a Na'ibawa, ya yi wasu da mutum 10,000 empowerment. To kaga wannan abin da ya kamata kenan sauran ciyamomi su yi koyi da su. Wannan 'yan tagwayen ciyamomi nawa wanda su ne zakaran gwajin dafi a wannan shekara guda da aka yi.
Wannan rikici da kuke fama da shi na jam'iyya, misali sun ce a baya suna zargin ba za ku yi musu adalci ba, yanzu za ku yi musu irin adalcin da suke da buƙata domin tafiya uwa da uba ɗaya.
Mutum zai san cewa ba za a ba? Ta yaya mutum za kuna tafiya gida ɗaya da mutum? Ai tuntuɓe ma gane hanya ne. Kuskure da aka yi, a zo a haɗu gaba ɗaya a daina rigingimu.
Abdullahi Mai Kana Zara kenan, guda cikin mabiya APC Gandujiya, da yake ya taɓo batun rikicin jam'iyyar APC wanda har ta kai an fara musayar yawu tsakanin mabiya, inda a wannan rana Lawan na ama gyaran ya shigo da jefa ayar tambaya ga waɗanda ke kare tafiyar gwamnatin Kano.
To wai abin da Jantile ya faɗa ƙarya ya faɗa ko gaskiya ya faɗa, wanne ne ai ba ba? Mai girma gwamna bai ce da mutane dattijan Ukari ba, ko ba a wayi gari a Kano ɗaya kai ba ba sa ƙara ba. Dattijo kamar sa ya buɗi baki ya ce banza bakwai. Ka gani yanzu wannan dan Bashir Jantile ya faɗi wannan shine kuka zo kuka yi ta dan gwamnatin ta ruɗe.
Baka ganin kamar an sauka daga hurumin siyasa an shiga wani ɓangaren na daban?
Saboda haka Shekarau muke, Barau muke yi, Shaban muke yi, babu gudu, mu da ku babu sulu.
Batu ake na yanzu fa ba su da wata jam'iyya da suke a ciki.
A mu ji sabon muna nan, mu ne da APC. Ka gani ai duk abin da lauje iyan ko ciyawa ne, wannan ba za mu taɓa yin sulhu da wannan gwamnati.
To batun da kuke na cewar ku APC kuke yi, shugaban da kuke cewa shine shugaban ku na APC, ana batun cewar ba shi ba ne ba.
Kai da Allah ka bari da sauran tsalle. Saboda haka ko Barau muke yi, Shekarau muke yi, Joba muke yi, Sha'aban muke yi, yan bakwai muke gaba ɗaya, ɗan zago muke yi.
Ba za ku dafa Gwamnati ba a yi sulhu ya zama na cewar kun sha da kujerunku da kuke da su a hannu?
Mu da wannan gwamnati haihata haihata.
Abin da ta yi muku na 2019 kun amfana?
Me ta mana 2019?
Na taimakon wasu daga cikin jagororinku na ba su dama suka zo suna mulki.
Dan da kake gani wa'annan 'yan tanuna ne, mu muka kawo gwamnatin tun daga farkon tsarata. Yau da ike gwamnatin bata san ciwon masoyinta ba, bata san ma waye mai ƙaunarta ba. Saboda haka duk wanda yake kishin wannan gwamnatin, gwamnatin bata ta tasa, amma ta ɗebo kwaran da amma ta tara.
Lawan Na'ama gyaran yana bayyana hakan ne a gabar da shi kuwa ɗan Lami baban kwamanda ke cewa duk waɗanda ke ƙalubalantar gwamnatin Kano babu wani abu face ciki mai manta kyautar jiya.
Muna gode Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma muna gode wa Gawuna Foundation bisa musuluntar da maguzawa da taimakawa mutane da tallafawa zawarawa da gina makarantu da masallatai. Muna gode wannan foundation ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma muna ƙara godewa shi Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, muna ƙara yaba masa. Kuma muna kira ga Bashir Hayatu Jantile, irin waɗannan maganganu da izo ifaɗa na cewar ko gwamna yayi menene ko gwamna yayi menene, muna kira ga Jantile ya fito da maganganun da gwamna yi ko kuma aka yi da gwamna, sannan sai a takale da siyasar sai ya ga yadda za a yi.
Amma baka ji cewa taɓo su kuka yi shi yasa wala Allah su ma suka taɓo?
Siyasar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bata ci mutuncin kowa ba, siyasar Dr. Nasiru Gawuna bata ci zarafin kowa ba, siyasar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala ba a ci zarafi ba kuma ba su tura a ci zarafi ba.
Laifi ne dan sun ga abin da yake sun za su mayar da martani sun
Amma irin waɗannan maganganu na Alhaji Bashir Hayatu Jantile, waɗannan maganganu sun yi nauyi, jama'ar jihar Kano suna jira su ji menene wannan abin da aka yi, domin Kano ba ta kurman baki. Kano dukkan abin da za a zo a wayi gari a ce za a yi shi a jihar Kano, to yin sa ake, ba a laɓe kuma ba a jira.
Kar fa a zo a yi warwarar zare da abawa kuma ƙarshe.
Warware zare da arbawa shine abin da nake ƙara gaya wa al'umma duk takun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai ilimi, mutum ne ɗan babban gida, mutum ne wanda kullum ummati ummati yake yin magana.
Ɗan Lami baban kwamanda ɗan siyasa a tafiyar Gandujiya. Wala Allah kuma irin wannan rikici ne ya sanya jam'iyyar PDP ke zabarin wasu mabiya jam'iyyar APC, domin kuwa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu an jiyo Alhaji Rabi'u na Goggo na wasu jawabai yayin irin wancan wanka a mazaɓar 'Yar Gaya.
Mazaɓar 'Yar Gaya mazaɓa ta ce, duk mutumin da yake ganin mazaɓar 'Yar Gaya ba mazaɓa ta bace, zo mu yi zaɓe da ni da yi a mazaɓar 'Yar Gaya na APC. Saboda ni ne nan na kafa wa 'Yar Gaya tarihin da ba zai goge ba ila yau mai kiyamati. Ni ne na ɗauki ɗan 'Yar Gaya na yi masa darakta kamfen tsawon shekara 3. Ici zaɓe shi ne ɗan 'Yar Gaya na farko da ya zama shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mazaɓar 'Yar Gaya. Wannan gaskiya ne. Har yau, har yanzu daga shi sai dai mu fata wa 'Yar Gaya gaba ma Allah ya sa kuma maimaita wannan abu. Amma dai wannan tarihi ina alfahari da ni Rabi na Gogo, ni ne nan na kafa shi. Akwai wayansu dillalan da kali a mazaɓar 'Yar Gaya ba sa so, amma Allah yi lamarin. Sannan kuma sanadiyar zaman mai kuɗi Yusuf 'Yar Gaya shugaban ƙaramar hukuma, har yanzu 'Yar Gaya ga wani abu nan na nuna hannuna nan haka ana ta amfana. A san da ya zama shugaban ƙaramar hukuma ya kawo asibitin can. Ga ramun da aka ɗaya ba ƙasa an rufe, za a kuma yin manyan project. Duk wannan ya faru ne sakamakon ɗan 'Yar Gaya ya zama shugaban ƙaramar hukuma, ya dasa alherin da yake ta yin kwali a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sannan ga wannan wutar lantarki da a lungu take, a zamanin kama mai kuɗi 'Yar Gaya muka fito da ita lungu muka kata bakin titi, hin yanzu ba a yanke mana waya, kullum hanyar nan muna da wutar lantarki. Mu abin da muke so mu mai da Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Kwankwasiya jam'iyyar maza ba ta 'yan mata ba.
Alhaji Rabiu na Gwaggwa kenan guda cikin masu busa numfashin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Kuma a PDP dai, Abdul Jami'u Yankatsari ya shigo da ƙalubalantar salon kamun ludayin siyasar Honorable AA Zaura.
AA Zaura wacce shirma iwa jihar Kano har da zai zo yi ƙoƙarin cewa zai wakilce mu. Kwankwasa kafin ya zo gona sai da aikin gwamnati, haka Ganduje AA Zaura a wacce ma'aikata i zauna. Babu dalilin yau da a jihar Kano AA Zaura zai taso wai AA Zaura ma ya riƙa adadin taimakon da yake wa 'yan fim ya fi taimakon da yake wa mutanen jihar Kano. Ka ɗebo mutane waɗanda suke jin kansu suna zuwa suna tunanin cewar uwa ba su taɓa yin talauci ba,